A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar Hisba ta haramta wa mata 'yan talla kaiwa ƙarfe 9 na dare, ciki har da zuwan samari zance, amma hukumar ta ce idan mutum ya ƙi ji to ba ya ƙi gani ba.
Mu gaskiya mata ba ma jin daɗin hakan.
Ke duniya, wai dan Allah ina zaki da mu ne? Yanzu haka dai rikicin gado tsakanin wani ɗa da mahaifinsa ya sa ɗan ya sassara mahaifi nasa da adda. Idan kun biyo mu kwa ji dalilin. Akwai labarin wani maraya masoyin ɗan moɗi da ya taho a keke tun daga jihar Bauchi domin yin tozali da gwamnan Jigawan, amma ya ce jami'an tsaro sun masa shinge a ƙofar shiga Government House, kuma guzurinsa ya cimma wa'adi. Maimakon ganin gwamna ya koma bara akan danja.
Har ma ya sar min da keke na, an na fara yin kuka, ya ce in na ci gaba da yi dai tafke ni dai mamare ni.
Dagacin nan da ya nemi yin sama da faɗi da gonakin wasu talakawan marayu ya sake gurfana a gaban kotu. Akwai fanninmu na halin mutum sabulun wankansa tare da ajiya Sulemanu, inda a yau ma zai ƙara ɗorawa a cikin labarin da yake bayarwa na garin sirrin ɓoye. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum, shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala da suka saje da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa kwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma dai mabiya masabar wannan shiri, cewa ɗan adam ko gungun mutane suna iya haɗuwa su kashe mutum ta hanyar raba shi da shakar iskar duniya, amma kuma ba za su iya kashe ladan alkhairansa ba, wadda hakan ke nuni da cewa sharrin da ya aikata ma ba su da nasabar iya goge shi. Shi yasa kullum muke tunawa masu jin mu cewa ɗan adam da ake ji da ganinsa ba a shiga tsakaninsa da mahaliccinsa, wato Allah subhanahu wata'ala kenan. Dan uwa, kaga kuwa idan haka ne, kada dai ka dinga mantawa, idan da a ce yadda ake siyar da recharge card ɗin waya haka ake siyar da numfashin da kake shaka a duniya, to da tuni wasu sun daɗe da raba ka da shakar iskar duniya, saboda kawai yadda wasu suke jin haushin wasu. Kuma da za ka tarfa su ka tambaye su dalilin da yasa suke jin haushin waɗanda suke jin haushin, ba za ka samu amsa gamsasshiya ba. A saboda haka kullum dai fatan mu a rayuwa shine duk abin da za mu iya da kanmu, kada Allah ya ɗora mana girman kan da sai mun jira wasu ne za su yi mana shi. Amin summa amin. Da fatan dai al'umma za a ci gaba da amfani da mai ganin. Kuma yau bari mu fara wannan shiri na yau da gobe da wani rahoto kan wayar salula, inda yanzu amfani da shafukan sada zumunta ya karaɗe masu amfani da wayoyin salular kamar ruwan dare, ba birni ba ƙauye. Mai sauraro, sai dai hakan na neman haifar da rashin jituwa tsakanin ma'aurata sakamakon bujirowar manyan matsaloli, musamman a yankunan ƙauyuka da hakan yake haifarwa. Amma a cikin ƙunshin rahoton Ali Gwaram da zai zo muku yanzu ya farke tumbin giwa.
Wayar salula aba ce da take da mahimmancin gaske a rayuwar al'umma, da alfanun ta zai wuya mu faɗe su gaba ɗaya a wannan takaitaccen lokaci. Kamar da yadda aka sani a baya, amfanin wayar ya takaita ne aka kira kai ma a kira ka, har kuma aka zo lokacin da aka samar da wasu wayoyin da ake sanya musu memory card, da yadda ake tura waƙoƙi ko kuma bidiyo mai motsi da kuma hotuna da mutum yake buƙata. A kwana tashi kuma ci gaba yana ƙara zuwa, har aka ƙirƙiro wayoyi masu amfani da shafukan sada zumunta da ake ƙulla zumunci tsakanin na kusa da na nesa, har ma da ƙasashe mabambanta. A dai irin waɗannan manyan wayoyi ana ɗaukar karatuttukan malamai daban-daban da waƙoƙi na yaruka daban-daban. To sai dai mai sauraro, bayyanar irin waɗannan shafuka na sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, YouTube, Instagram da TikTok da dai sauransu na ƙoƙarin haifar da rashin fahimtar juna tsakanin ma'aurata, sakamakon yadda zaka ga wani magidancin a lokacin da yake amfani da wayarsa a cikin gida, kwacokam hankalinsa gaba ɗaya ba akan iyalansa yake ba, ya mai da hankali akan wannan waya tasa. Dalilin ma kenan da su iyayenmu mata suka ce wannan halayya da maza ke yi na fifita salular su a matsayin abokiyar hirarsu fiye da su yana matuƙar damun su, tunda dai kowace irin magana za su tattauna da mazajen nasu, mazan ba ma sa ba su wannan fuskar.
Ke kina nan kina jiran mai gida ya je ya dawo, to ya je ya dawo, kin kamar abinci, kana son ka samu lokacin mijinka ku zauna a yi hira, kuma sannan da baya ya zo ya ce wai shi ba shi da lokaci sai na waya, sai dai chat, ya kula wancan.
Ya kula wancan. Ina kira ga maza masu irin wannan ɗabi'un, mu gaskiya mata ba ma jin daɗin hakan. Idan ka dawo gida kuma kamata ya a ce kana da lokacin iyalinka da mata da kuma sauran 'ya'ya.
Sai kawai ka gama shirinka gaba ɗaya complete, kana jiran mijinka ya dawo. Da zarar ya dawo, ka kai mishi ruwan wanka, ka ijiye mishi abinci. Ta kai ta kawo ma abincin, in na bashi na zuba mishi, sai ya ce ya ƙoshi kurin, sai dai ɗau waya ya ringa yin chatting. Abin da ni kuma yana ƙona min rai a rayuwata.
To sai dai da yake masu iya magana sun ce idan ɓera da sata, daddawa ma da wari, su ma wasu matan a wasu lokutan ziyartar shafukan sada zumuntan ko kuma kallon shirin nan mai dogon zango na Labari Na ko Gidan Badamasi ya fi musu muhimmanci maimakon yin hira da mazajensu, kamar da yadda wasu mazajen suka bayyana.
Mata suna wa mazajen su walakanci. Duk macen da zaka je ka samu ta kara waya a kunnenta a cikin hijabinta tana jin littafi, to duk biyayyar da ka sani ba ta taɓa yi maka ba, domin wannan littafin ya fi aurenta muhimmanci a tunaninta. Lokacin da na zo nake son abu kaza shaf shaf, na faɗa miki a ƙaramin murya, ƙarshen ta wani abu ne na sirri nake so mu yi da ke.
Kuma ina so in zauna da ke mu dan sha shirin, ina cin abinci, a zan ji daɗi a raina. Wani abu yana ban haushi, takaicin da nake ji ya ɓaci, wallahi tallahi wannan abu bana jin daɗi.
Ko ma dai menene, abin buƙatar shine kowane ɓangare ya gane cewa shi zaman aure ana yin sa ne domin a samu ladan ɗabbaka sunna, baya ga tattaunawa tsakanin juna don jin buƙatar junan, kuma kowa ba zai so ɗan uwansa ya shiga damuwa ta dalilinsa ba.
Bari mu dawo nan birnin Dutse domin kawo muku taɗin yadda ta ƙarke da wani matashin maraya daga jihar Bauchin Yakubu, gari masu ado da masa, wadda masu iya magana ke cewa duk lalacewarta tafi kashin shanu. Saboda ya taso ne takanas ta Kano ya zo ya yi tozali da gwamna Ɗan Mudi. Tun da fara da ya mai sauraro, sunan matashin Ibrahim Isiyaku, ɗan asalin ƙaramar hukumar Nangini ta jihar Bauchi, wanda ginin gidishin soyayyar gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Mudi ta ɗebo shi tun daga Ningin akan keke zuwa gidan gwamnati da ke nan Dutse, wai saboda ya yi tozali da gwamnan. Sai dai ya gaya mana cewa ya kwashe kwanaki 2 yana ta hanya gabanin isowarsa Dutse. To amma wani tudu wani gangare, zuwansa bakin ƙofar shiga fadar gwamnati, sai jami'an da ke lura da shige da fice suka tambaye shi dalilin zuwan moɗa randa, ya kasa yi musu tafsiri, lamarin da ya haifar suka yi masa yaran su na masu ɗamara go back. Ƙarshe ma dai in taƙaice muku, da ya yi ƙoƙarin nuna musu taurin hanci, suka so su haɗa masa jikinsa tsaf, al'amarin da ya tilasta shi dawowa da baya, ya kuma gangaro cikin gari domin neman mafita, amma ya ce jama'a suka kasa taimaka masa har ta kai ta kawo ya koma bara akan danja. Shi ma kasuwar barace-baracen ta ƙi garawa, shine ya garzayo nan saboda ya san akwai malamai magada annabawa za su duba uƙubar da ya karɓa domin yi masa sakamako.
Sunana Ibrahim Isyaku, inkiya Kura Zaza. Na taho daga Bauchi ne, local government ɗin Ningi. Ni kuma na rasa ta wace hanya dan yi na ga mai girma gwamna. To shine ne wannan tattaki akan keke, kwana na 2 akan hanya, hikarin jiya na iso wannan gari mai ɗimbin albarka domin kuma na masa murnar cika shekara 2 akan kujerar gwamnan jihar Jigawa. Gaskiya ban samu ganin mai girma gwamna ba. Wani masoyinsa shi ya tare ni, ya mun hoto, ya siya mun wake na 300, ya bani ruwa guda ɗaya ban 500, ya ce gashi na ƙara zuwa Birnin Kudu na siya abin da dan sa a bakina. A wajen kansiloli suka haɗa min naira 1,500, suka ce na siya abinci na ƙarin guziri. Gaskiya har yanzu ban samu ganin mai girma gwamna ba, dan a masallaci ma nake kwana, bara ma nake yi nake samun abin da dan ci a bakina. Saboda na je Gamman House din, amma wani ɗan sanda ya dage lalle lalle bare ganni ba, har ma ya sar min da keke na, har na fara yin kuka, ya ce in na ci gaba da yi dai tafke ni dai mamare ni. Ni dai ban ce ina so a taimake ni ne a wannan tattaki da na yi. Sana'a ta wanki da guga ne. Mahaifiyata ba ta da ƙarfi, mahaifina kuma Allah ya masa rasuwa, ya kai shekara 6 da rasuwa. Gaskiya a rana ina iya samun 2,000, 3,000, saboda kowace riga riga da wando a 200 muke yi. In kai kala 5 ne kake da 1,000, in kai kala 10 shine 2,000, kala 20 4,000. To haka muke kukutawa muke yi, iyayenmu ba su da ƙarfi. Na rasa ta wace hanya dan samu jari da dan gina kaina. To yana da alkhairin da mai girma gwamna yake yi, na ce ni ma ba na zuwa ta wannan gwamnati da ni, shine ne wannan tattaki domin na zo na ga mai girma gwamna.
Yanzu misali in son son ka ne gwamna ya baka wani matsayi ko jari kenan?
Gaskiya ni kawai son samu na mai girma gwamna ya bani jari, wanda ko na je garinmu dan yi alfahari wannan mai girma gwamnan jihar Jigawa ne, da ina fata mai girma gwamna dai ji wannan. Gaskiya in dai an yi nasara bisa ƙoƙari da kai mun, in Allah ya yarda na baka wani abu.
Idan ba mantuwa ne da ku ba, a shekarar 2015 wani mutum ya bujiro da al'amarin tattaki tun daga Lagos a kafa zuwa Daura ta jihar Katsina da nufin taya Buhari tsohon shugaban ƙasa murnar lashe zaɓe, wadda wannan tattaki shine ya zama wani tsani na koyawa sauran matasa ɗabi'ar. To amma yanzu da ta zama ruwan dare ya sanya waɗanda ake yin domin su suke kallon al'amarin ko a kwalar rigar su, illa iyaka dai su masu yin hakan ya ishe su wa'azin cewa su gyara kwalar rigar su, in ba haka ba ganin gangariyar hadari kaɗai zai ci gaba da sa su yin wanka da kashi. Amma idan ba su yarda ba, su tambayi masu cin ƙuda, za su gaya musu hantarsa a daidai ina take da zama, domin sai ka bi ta yau dole za ka je gobe. Allah ya rufe asiri. Yanzu sai gaban babbar kotun jihar Kano mai lamba 18 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fatima Adamu, inda a yau ta sake sauraron karan nan tsakanin wasu magada talakawa da dagacin suna yankin karamar hukumar Gabasawa sakamakon rikici da ya balle bayan da suka zargi dagacin da yin haɗin baki tare da shugaban karamar hukuma wajen yin sama da faɗi da gonakin da suka gada. Su kuma a nasu ɓangare suka yi tsalle suka dare in ba a gadari ba a kota. Wakilinmu Awal Sabo Galadanci yana da ci gaban labarin yadda zaman kotun yau kana a yau.
Domin ci gaban shari'ar nan da wasu mutane masu gonaki a garin Yadai da ke karamar hukumar Gabasawa suka shigar gaban kotun, inda suka kai karar dagacin yankin da shugaban karamar hukumar ta Gabasawa. A zaman kotun, lauyan wanda aka yi kara ya yi suka, inda ya ce kotun ba ta da hurumin sauraren karar kasancewar masu kara ba su shigar da karar a bisa doka ba. Lauyan masu kara ya shaida wa kotu cewar shi sabo ne a cikin wannan shari'a, yana roƙon a bashi wata rana domin ci gaban shari'ar. Kotun ta ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 7 ga watan 10 na wannan shekarar domin ci gaban shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, masu ƙara sun bayyana wa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma halin da suke ciki kan gonakinsu.
Ni Umaru Muhammad Yadai shine daga karama hukumar Gabasawa. Ƙarar da muka yi saboda hidigacin Yadai hawan shekara 2 gaba ɗaya ya ƙwace wa talakoki gonakinsu. Eh, gonakinmu aka ƙwace wanda muke amfani da su muke ci da iyalanmu da tsofaffinmu. Saboda haka kuma Allah ya taimake mu muka samu hanya muka aka yi ƙarar shi kotu domin a bi mana haƙƙinmu akan wannan gonaki. A nan dai yanzu mu 23 ne wanda muka kawo ƙarar. Akwai da yawa mako, akwai wasu a gida.
An karɓa gonakin, me ake da su?
Sai da su ake yi, digacin ne yake sai da su, yake sayarwa da mutane hakan nan wanda mu ba mu san daga ina suke ba ma. Digacin ya dai.
Bayan an ce kamar kun yi ƙarar shi ma shugaban karamar kuma me nasa a ciki?
Abin da ya sa ai shi digacin shi ne ce shugaban ƙaramin hukuma ne ya sa sai da wannan gonaki, shi ne ya sa muka yi ƙararsa. Bukatar mu kotu ta bi muna haƙƙin wannan gonaki da aka kwatan muna. Akalla ina da gona ta kai 5 manya manya. Noma suke yi, mu ma noman muke yi.
Assalamu alaikum. Ni ne Haruna Abubakar daga Yade, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mu dagacinmu da ƙasar Yade ya zo ya ƙwace mana gonakanmu mu talakawa, ya kawo masu kuɗaɗe ana sayan musu gonakanmu da muka mallaka, iyayenmu suka mallaka tun asali, suka zo suka karɓe mana, ake ta sayarwa da mutane har suke nema su daddake mu.
Lauyan wanda aka yi ƙara, Barista Haruna Sale Zakariya, ya bayyana dalilinsa na rashin hurumin kotun.
Haruna Sale Zakariya, muna tsayawa ƙaramar hukumar Gabasa da sauran mutanen da aka yi ƙara a wannan shari'a. To abin da ya faru a gaban kotu, an ɗaga ne don a yi sauraron roƙon da muka shiga gaban kotu na suka ga hurumin kotun sakamakon karan tsaye da suka yi wajen shigar da ƙara, ba su shigar da ƙarar daidai ba, sun yi amfani da sunayen da babu su a shari'ance, kuma sannan shi wanda ya shigar da ƙarar yana ikirarin cewa ya samu wakilcin al'ummar da suke gurin, kuma babu wani shaida ta wannan wakilci, kuma babu wani naɗi da kotu ta masa akan wannan ikirari da yake. Dan haka mun zo a shirye don mu ji sauraron wannan roƙo da muka shiga, sai kuma sabon lauya ya shigo yau ɗin nan yake cewa shi aka naɗa domin ya ci gaba da jagorantar shari'ar, shi kuma wancan lauyan ya fita daga cikin shari'a. Don haka da suka yi wannan roƙo cewa ba za su iya ci gaba da shari'a ba tun da shi lauyan bai san komai akai ba, ya roƙi a ɗaga. Mu kuma muka ga cewa yin hakan shine zai tabbatar da adalci dan a bashi dama shi ma ya nazarin abin da ya kamata, shi sa ban mai suka ba, aka ce to a ɗaga shari'a zuwa 7 ga watan Oktoba. To shine abin da ya
A A nan ma dai mai sauraro, rikici ne na gado ya balle tsakanin wani mahaifi da ɗan cikinsa sakamakon wasu dalilai, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Sabi Alhamdulillahi.
Matashin mai suna Abubakar Buba, a cewar rundunar 'yan sandan a cikin wata sanarwa, ya kashe mahaifin nasa mai suna Alhaji Muhammad Buba, kuma an kama shi ne a Cancanga da ke Mina, babban birnin jihar. A cewar rundunar 'yan sandan jihar ta a ranar 29 ga watan Disamba, a cewar rundunar 'yan sandan da ta fitar a ranar 29 ga watan Disambar shekarar 2021 da misalin ƙarfe 10 na safe, jami'an da ke ofishi na Cancanga sun tafke mai laifin ɗan shekara 25 da ke gidan madara a yankin Cancanga da ke jihar Tamina. An kuma kama matashin bisa zarginsa da laifin aikata kisan kai ga mahaifinsa mai shekaru 52 a duniya, a sakamakon tuhumar da rundunar 'yan sandan ke masa na kisan mahaifin nasa, inda ya ce ya haɗa hannu da wani abokinsa wajen kashe mahaifin nasa. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya kashe mahaifin nasa ya jagoranci jami'an nasu don gano inda ya jefar da gawar mahaifin nasa, ya saka shi a cikin wani buhu ya jefar da shi a daji. Ya kuma ƙara da cewa ya ɗauki hayar wani aboki ya kuma ƙara da cewa ya ɗauki hayar abokin nasa ne mai suna Aliyu Ahmad akan kuɗi naira 110,000, inda ya bashi 50,000 kafin yin wannan aika-aika, sai ya cika masa 60,000 bayan sun gama wannan aika-aika. Mai laifin ya yi kirarin cewa ya aikata hakan ne domin ya samu gadon mahaifin nasa. Sai dai rundunar 'yan sandan sun tabbatar da cewa suna nan suna gudanar da bincike don gano inda aka haihu a ragaya.
Bari mu je gaban hukumar Hisba ta jihar Kaduna, inda a yau ta yi wata doka da ke nuni da cewa ta haramta wa mata 'yan tallakaiwa ƙarfe 9 dare a cikin garin Zaria. Sai dai daɗi da ƙari, wani sakin layi na ƙunshin takardar da ke ƙara tabbatar da cewa masu zuwa hira kada su masu haura ƙarfe 9 daren, kamar yadda wakiliyarmu Asma Abdullahi Karkasara ke tabbatar wa duniya.
Hukumar Hisba a ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria ta ce za ta soma kama duk saurayi da budurwa da aka samu suna zance bayan ƙarfe 9 na dare. Wannan na cikin sanarwar sabbin dokokin da hukumar ta fitar a ranar Larabar da ta gabata. Hisbar ta ce ta kuma haramta wa mata masu talla kaiwa dare a faɗin ƙaramar hukumar. Sauran abubuwan da aka haramta sun haɗar da askin banza da shigar banza, tauye mudu, sayar da kaya marasa inganci, cire salansar babur, sayarwa da buga knockout, da goyon mata biyu a kan babur guda. Hizbar ta kuma ƙara da cewa ta haramta duk wani nau'i na keta haddin 'ya'ya mata, inda ta fito ƙarara ta ce za a so kama masu neman maza ko neman mata da masu zinace-zinace. Sanarwar ta ce Hizbar ta kuma buɗe sashen sulhu a dukkanin ofisoshinta na Sabon Gari don masu saɓanin aure ko rikici tsakanin kishiya da kishiya da sauran saɓani a tsakanin al'umma. Wannan dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan ƙaramar hukumar ta amince da kafa dokar hukumar Hisbar. Ko a sanarwar, Hisbar ta jaddada cewa a yanzu tana magana ne a matsayinta na hukuma, ba na sa kai ba.
To Allah ya rufa asiri. Yanzu sai jiya Sulemanu a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa da ci gaban labarin garin sirrin ɓoye. Sai dai kafin jiya din ya shigo, muna ƙara yi muku godiya masu sauraron mu ga waɗanda suka zo kafa da kafa da kuma waɗanda suka kira mu a waya domin yi mana ta'aziyar ɗan uwanmu kuma abokin aikin mu, tsohon ma'aikacin wannan gida, marigayi Bashir Lawan Gumel, bisa rasuwarsa a safiyar jiya Laraba. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa ku ɗauka a gidan aljanna. Ubangiji Allah ya kyautata makwancin magabatan mu, mu da muke raye yanzu haka. Ubangiji Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, amin summa amin. Muna gode muku ƙwarai da gaske, mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ga jiya din. To ga da jiya. Mai sauraron mu duka-duka iya abin da ya wakana kenan a cikin shirin mu na yau, a madadin kafata na abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo gare ku, ƙarƙashin jagorancin Malam Ali Aminu Falaki, Basiru Rabi Kuɗi da na shirya kuma na gabatar ke addu'ar ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mu ribace su ta hanyar da ta dace, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.